Okay. I'm back recording again, and then we're going to start from, I guess, I was asking you about the Civil War.
That's right.
The Civil War broke out. Tell me the time it broke out and the reasons, the suspicions around it. If it was religious related in any way, in Hausa, please.
Yeah. Abin da ya kawo sanadiyar yakin basasa a 1967, domin lokacin da sojoji wanda ake kiransu the five majors a cikin Nigerian Army, su Major Kaduna Nzeogwu, sun yi juyin juya hali, that is a forceful change of power. Sun yi juyin juya hali, suka kashe the Northern Premier a wancan lokaci da kuma su Prime Minister Abubakar Tafawa Balewa, Sir Ahmadu Bello, Sardauna of Sokoto, da kuma mutane kamar su Akintola. To, su wanda aka kashe su domin shirin da suka yi yana nan shiri ne na revolution. Revolution ɗin sai ya zama kamar one-sided. Abin da ya sa ya zama one-sided, domin wa'incan hafsoshin soja wanda suka so su juya ƙasa a lokacin suna ganin damuwansu a Najeriya shine Northern Nigeria. Sannan akwai alama na a kwana tashi Arewa suna so su taking over control na political system na Nigeria. So da suka ga haka sai suka ce bari su yi organizing revolution, wato juyin juya hali. Shi yasa suka yi haka. To wannan shi ne ya ƙirƙiro abin da ya kawo yakin basasa a Najeriya. Ɗaya kenan. Na biyu, wa'innan galibin 'yan Arewa suna da ambition na systematic, suna so su ga yadda za su kama Najeriya daga hannun the other ethnic groups a cikin ƙasa. To galibin ofisoshi na kudancin Najeriya, they were able, sun iya sun foreseeing picture na sign na shirin da Arewa take da shi a kan ambition nasu na political rulership na Nigeria. Shi yasa suka yi maza sun ce bari su karya ƙarfin Arewa. Shine dalilin da yasa aka eliminating Prime Minister, shi Ahmadu Bello, Sir Abubakar Tafawa Balewa da kuma shi Ahmadu Bello.
So su 'yan South ɗin sun gane wai shirin Arewa kenan.
Su sun gane, wato wanda suka gane ɗin su hafsoshin soja wadda suke cikin Nigerian Army, wato the five majors wadda su suka organizing wannan revolution, wanda shi Major Kaduna Nzeogwu ya leading musu wannan operation, shi ya championing cause na wannan revolution ɗin. To so shi yasa suka ce yin haka ɗin za su iya su karya jinx na ƙarfin 'yan Arewa daga domination da suke so su yi a Najeriya.
So a lokacin domination ɗin ne ma ya kai ga haka ɗin.
Shi ne alamansa ne ya fara kawo ga haka.
Alaman domination din ya kai ga first coup din.
Eh, ya kawo ga first military coup da aka yi a Nigeria. Wato mukan ce juyin mulki ne ya because revolution ne, amma juyin mulki ne. Wato bari mu sashi haka: juyin juya hali da kuma juyin mulki a lokaci ɗaya. So coup ne da kuma revolution suka organizing su. Amma yan Arewa sai suka ga cewa a wannan juyin juya hali ba a samu equation of balance ba, domin ba a kashe shugabannin South Eastern Nigeria ba, ba a kashe duka shugabannin South Western Nigeria ba. But a South Western Nigeria mutum kamar Akintola shine aka kashe shi, sai kuma su Sardauna da su Tafawa Balewa with some few other junior top government officials haka a wancan lokaci. Kuma baicin nan, wani abin da ya faru a ƙarƙashin inuwan sunan Northern Territorial na Nigeria, sai officers da suke cikin Nigerian Army na Hausa Fulani Muslims a Northern Nigeria sai suka gani kashe su Sardauna da su Tafawa Balewa ba su da ƙarfin da su might da su za su iya su confronting wannan aggression da aka ɗauka da aka eliminating rayukan shugabanninsu. So sai suka ga dole su yi amfani da 'ya'yan Krista wadda suke cikin Nigerian Army a Northern Nigeria. Sai suka putting musu wani idea a cikin mind nasu cewa a kun gani, 'yan kudu sun yi ma Arewa ta'adi. A wancan lokaci akwai deception, suna ba ma 'yan kudu impression na cewa muna tare. To muna tare a sunan Arewa so that they can gain their own support, they can gain the military alliance, the military support under the name of protection of the interests of northern Nigeria. So with that, they were able to win the mindset of the Middle Belt officers in the north, and they get convinced because they knew they were the only ones, su ne waɗanda za su iya su ɗauki kowane irin aggression. Domin su sun san su kaɗai ba za su iya ba, ba su da might.
So yan Arewa lokacin, yan Middle Belt suna under the impression wai su tare da Arewa ne.
Eh, sun je a sunan dukkanmu yan Arewa ne. Domin a lokacin su Hausa Fulani ba su riga sun introducing ainihin intention nasu ba, ba su fara executing na shi. Most of the things da suke yi na shirin yadda za su iya su taking over kasan, suna yin sa da siyasa. In ba wanda ya san tarihi ba ne ko wanda is very observing ba, kuma wanda ya yi musu sani, cikakken sani, ba za ka iya ka gane ba. So yawancin officers na Middle Belt Christians a cikin Nigerian Army, akwai abin da ake cewa ignorance ya same su. Waɗansunsu kuma ba su yadda ma za a iya a samu damuwa na religion a cikin system da rulership. So they became too, sun zama too relaxed a wancan lokacin. Sannan su irin su Baba da su Ubangiji More su suka gane su ne suke selling idea ma Christians da suke cikin government, da wanda suke cikin gwamnati, da wanda suke cikin paramilitary na kasa gaba ɗaya. Sai yana ta ba su messages na awareness Su tashi su gane ga shirin mutanen nan, ga shirin mutanen nan, ga yadda suke, ga yadda suke. So support da suka samu a Nigeria, support na Northern Christian ne, shi ne ya daɗa alleviating nasu har suka advancing towards abin da suke kai a yau a Nigeria. Yeah.
Amma a lokacin su yayin Plateau da kuma a ce Middle Belt sun gane da wannan shirin a yan arewa game da Nigeria, ko kuma ba su gane ba lokacin? Su suna gani kawai a mu ma were just northerners?
Eh.
Don lokacin ina tsammani magana using the word Middle Belt ma bai ma shigo sosai ba.
No, yana nan, domin misali shi kamun ma independent, tun during the reign of colonial era, su champion na political fighters na Middle Belt already sun riga sun rubuta kamar petition, kuma suka forming political party a cikin Nigeria, a cikin ƙasa, United Middle Belt Party. Su mutane da suka kafa shi su ne galibin su late J.S. Tarka, su late Ambassador Jolly Tanko su Isaac Shaho da kuma Patrick Doherty, who is still alive. Su ne suka champion kafa the United Liberation Middle Belt Party. Sun yi decamping.